Masu kallo da sauraro, sunana Muhammad Yakubu Lele daga tashar Arewa A Yau. Tashar Arewa A Yau na yaɗa shirye-shiryen ta ne a dandalin sada zumunci. Sai ku kasance da mu yau cikin ikon Allah za mu tattauna da mawaƙiyar nan ta zamani kuma da take rera waƙa bayan harshen Hausa ta ɗauki ƙabilarta ko yarenta ko harshenta da ta gada kaka da kakanni take rera waƙa. Hausa sun ce waƙa bakin mai ita ya fi daɗi. Za ku ji sunanta sannan ku ga irin waƙoƙin da ta rera, sai ku kasance da mu cikin shirin tattaunawa da mawaƙan zamani. Sunana Muhammad Yakubu Lele daga tashar Arewa A Yau.
Sunana Talatu Shu'aibu Kabul, kuma ina da galare a fadan Mai Martaba Mai Kaltungo, Aero Engineer Sale Muhammadu, Tattabaran Kaltungo the First, wato tattabara uwar alƙawali.
A masu kallo za su ɗan takaitaccen tarihi ki, ba na ce can can ba.
An haife ni shekara kimanin 50 da suka wuce. Na yi makaranta, ina da 'ya'ya wanda na haifa guda ɗaya, amma wanda na riƙa guda 10, so 'ya'yana sun tashi 11 cicif. Na taɓa aure har sau biyu, mijina na farko ya rasu ne, na biyu kuma mun rabu ne bayan na zo na yi hatsari hakan nan. To sai ka san yanayi komi na Ubangiji, ƙaddara ta kenan.
Na san masu kallo sun zaƙu kamar yadda muka gabatar da cewa ke mawaƙiyar zamani ne kuma kina waƙar gargajiya. Bari mu fara da batun zamani. Me ne ma wani tunani ne yasa kika tsunduma cikin harkar waƙa?
Eh to, asali waƙar dai na ce maka ga yadda na faro ko abin da ya sa, wani zubi dai sai in ji kawai ina sha'awar zan raira waƙa hakan nan. To wani zubi in na ɗan raira sai a ce kai waƙa ta yi. Tun ba ga da muna irin boarding school, ka san 'yan mata in kana da ɗan saurayinka sai ka samo shantu hakan nan kana ɗan rairawa, kana ta bege hakan nan kana ta ƙauna. To daga nan dai haka ne. To kuma yarenmu na Tangale, wato ƙabilan Tangale, yana ɗaya daga cikin harsuna da suka tasamma ɓacewa. To shine sai na ga bari in yunƙura in yi wani abin da ko da nan gaba idan aka saurara za a ce lallai wannan waƙa na Tangalanci ne.
To kamar yadda kika fara sannu a hankali, za ki iya tuna waƙar da kika fara yi?
Eh, zan iya tunawa. Waƙan da na fara yi wanda aka yi recording ɗin shi shine Mumlayin Gona Kiwanni.
Wato kin yi cikin ƙabilar
Tangalanci, wato ina rairawa mahaifina ne. Waƙar shi ne na ce, to lokacin da na ga bai da lafiya kuma na san ajali ne, na san kuma ba zai tashi ba. Sai na ce mahaifina gashi zai tafi, Allah sarki na shiga uku. Baba na gode, baba tsaya kar ka tafi. Idan ya samo abinci, ya yi samo komai, yana haƙuri da abubuwa don gobenmu ya yi kyau. Baba na gode, kar ka tafi. Shine baba in fayuk ɗago sherru mokwa komɓe.
To masu kallo za ku saurari wannan waƙar kuma ji basira da yadda ta rera waƙar. Sai ku kasance da wato gidan talabijin na Arewa A Yau. Madalla Laku da wannan waƙar da kika rera, da fatan ta ilmantar, ta amfanar, ta sa mutane wasu ma na san har zub da hawaye za su yi, musamman ma wanda suke jin yaren Tangale. To bari mu je batun waƙe-waƙen da kika yi bayan wannan sai wacce?
Eh to, na yi waƙa da yawa, amma da yake da nakan yi a gaida sarki Mai Kaltungo, gari ya waye wa mata, Allah gatan maraya. To sauran dai da Tangalanci ne, irin wanda wai suke wa ganin kitse suke wa rogo, shine Kerek Pok Tomla Muje. Sannan kuma akwai wanda na yi da Tangalanci akan duk hasadar da ake wa mutum.
Ka maishe shi ba komai ba. Idan ruwa yana zuba a jikin dutse, yana ɗauraye jikin dutsen ne, ba zai maka lahani ba. Idan ka yi mugu wa mutum, ka yi wa kanka ne, amma in ka yi wa alheri wa ɗan uwanka, to wa kanka ka yi. To shine.
Yaya baitin waƙan yake da ɗaukan waƙa?
Kamu kasgo felen da kino ta ɗungo.
Na'am. To masu kallo, wannan ita ma za ku saurare ta ku ji yadda take. To madalla, gaskiya ko ni na ji daɗin wannan waƙa. To bari mu je na zamani ko wanda kika yi su cikin harshe. Akwai waƙoƙin da kika yi cikin harshen Hausa?
Eh, na yi dafa duka ne.
Na'am.
Allah ka taimaka mu so junanmu, Allah ka taimaka mu zauna lafiya, Allah ka ba mu arziki da wadata. Addu'an da na yi wa 'yan Kaltungo, 'yan uwa ku amsa mini ku ce amin.
To wannan ma za ku saurare ta ku ga yadda ta rera wannan waƙa da irin basira da ta yi. To kun dai ji wannan waƙa da aka yi ta Hausa, lalle akwai basira, akwai ilmantarwa, akwai nishaɗantarwa. To bari mu duba, za mu sassa waƙoƙinki domin mutane su ji kuma su nishaɗantu. Ya kika ɗauki waƙa wajen isar da saƙo, ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa?
Eh, duka.
Na'am.
Dan da akwai wani al'ada na ƙasar Tangale, ba za su yi waƙa su yabi mutum ba, sai dai waƙa nan in ka yi abun kunya ko abun zagi sai a yi shi a waƙa. To amma na ga cewa zamanin jahiliya ne wancan. Shi yasa akwai abubuwa da yawa da nakan yi amfani da waƙa wajen isar da saƙo. To in a cikin isar da saƙon tawa kuma mutane suka ga akwai abun amfanarwa, faɗakarwa a ciki da kuma nishaɗantarwa, to kaga na jefi tsuntsu uku da dutse ɗaya kenan.
Dutse guda, na'am, an ci riba.
Eh.
To ina saƙonki ga mawaƙa gaba ɗaya kika haɗa na gargajiya da kuma na zamani?
To, ni saƙona a duk inda suke shine mutum ya kasance, ka san Hausan nawa ba sosai ba?
Ai kin ma yi ƙoƙari.
To, mutum ya zama original, ya zama confident a game da abun nan, don kowane mawaƙi baiwa ne da Allah ya mishi na musamman.
Na'am. Ya mai da hankali nutsuwa.
Kar yawa mai da hankali iya baiwan da Allah ya mishi. So wani zubi aka ce in baka da gashin wance kar ka kwaikwayi kitson wance. Ai kamar yadda kuka gani shaida ne. Wani zai mawaƙin maza, wani zai na mata, wani na soyayya. Kamar mu dai yawanci ma na fi wa sarakuna, don sarakunan da na yi musu waƙa a nan dai da suke zuwa fadan Mai Martaba Mai Kaltungo, in za a lissafa za su fi sarakuna kusan 40.
Na'am.
A ciki har da wanda na taɓa yi wa mai alfarma Sultan Sokoto.
Na'am.
Ya kai shekara kamar 14 da suka wuce, lokacin ban kai haka ba ma.
To yayi kyau. Akwai jin daɗi, akwai kuma ƙunci, ko kuma mene, wani harka kika yi a cikin waƙan nan, me ta baki sha'awa, ya taɓa baki sha'awa?
A harkan waƙan ne?
Me kika taɓa ya ba kika ji daɗinsa saboda waƙa?
A to ni dai tsakani da Allah waƙa ne tsakanina da fans sai son barka. Saudiya in ma na je waje ka san yadda nake ba cika ido na ba, amma da zaran an ce ga Tattabaran Kaltungo na ga mutane, musamman ma ƙauyukan ma da nake tsammani ba a san waƙata ta isa ba, sai a zo ana murna da farin ciki. Dama an ce jama'a rahama ne.
Haka ne.
To har 'yan yara suka ce ga anti Tattabara can, to sai in ji daɗi a raina.
Rayuwa hagun da dama, kamar yadda kika ji daɗi, akwai abin da ya taɓa tada miki hankali ko kuka yi nadaman fara harkokin waƙa?
Eh to tsakani da Allah babu shi. Eh, har ga Allah duk da inda dai aka gayyaci Tattabara ta zo ta yi waƙa, idan ba a fito min an yi mini manni a gaban jama'a ba, daga baya akan biyo baya a ce to ki kawo account ko a bani a envelope. To tsakanina da masoyana sai son barka da kuma fatan alheri.
Ba mun gaji da ke ne ba, kuma shi ma mai kallo ba wai ya gaji da ke ba ne. Wataƙila mu sake gayyatan ki domin mu tattauna da ke, amma nan nake so ki sallama da mai kallon ki.
To masu sauraron mu ina godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri kuma Allah ya sake sada mu. Na gode ƙwarai. Yauwa.